Allahi atakakum. Da haka na ga wani wawa a social media yana ta shiririta, to yana cewa mu Larabawa ba su kaunan mu, Turawa ne ke kaunan mu. Ka san irin wayannan ba a musu martani sai in gaba ya zo. Amma ka zauna ka kafa kyamara wai da sunan wai bari ka ba su amsa, ba ta lokaci ne. Sai dai in karatu ya zo irin wannan, sai ka baje abin da wanda suke da irin wannan dattin a kwakwalwansu. Me faru? Ok, ba matsala, mu ci gaba da karatu, suka bata wani lokaci, mu ci gaba da ɗauka. Saboda irin dattin da aka sa ma wasu a kwakwalwarsu, da Larabawa ba sa son mu. Idan ka je Saudiya, za ka je ka tadda Balarabe ba zai iya haɗa kafa da baƙin fata ba. Kun zo, an zo ƙasar nan, an zo an sa mana wani soyayyen mutanen da ba sa son mu. To dama wa ya gaya maka ka so su? Imani ne ya haɗa ka da su. In mutum bai da imani, ka rabu da shi. Ai dalilin da yasa ake kimanta su, ai ba su ake kimanta ba, annabi ake kimanta, saboda Qur'ani da kuma Alqur'ani, saboda yadda Qur'ani ya sauka dawa da harshen su. Baka ga yanzu an ce mana dangin annabi ne, amma da yake ba musulmai ba ne, mai mala ya ce ba su da wata kima. Da haka Abu Lahab bai da wani kima, haka Abu Talib bai da wata kima da za a ce shi ma an sa shi a matsayin wani jeri da za a dinga girma, saboda bai musulunta ba. Illa iyaka ka jinjina irin gudunmawar da ya ba wa manzo Allah ko? Amma ba su da wata falala na musamman da aka ware aka ce a dinga kimanta su. Me yasa? Saboda babu batun maganar imani a lissafin su. Da haka ba wai idan ka je kaga wani Balarabe ya maka rashin mutunci saboda kana bakin fata, wannan bai kamata ya shafi manzo Allah ba, bai kamata ya shafi Alkur'ani ba. Sai kai hukunta shi wanda ya maka, ko in tayali wanda ka je kake su ganin su maka, amma ba zai yi a tare a zama ɗaya ba, ko ba haka ba? In kabilanci ne, manzo Allah shi kanshi ai sai da ya yaƙe su da kabilancin, ko? Ai ya zo ya samu suna kabilancin, amma annabi sai da ya yi fama da su akan wa? Yanzu Musailamatul Kazzab bai nuna wa annabi kabilanci ba? Ba yana cikin kabila Banu Hanifa ba ne? Amma da annabi ya bayyana sai ya ce shi ma annabi ne. Duk danginsa da duk 'yan kabilarsa suka ƙi yin imani da annabi, suka ce gwamma su imani da annabin kabilarsu. Ba haka aka yi ba? Ba shine annabi ya yaƙe shi ba? Ba a kashe Musailamatul Kazzab ba sai bayan rasuwar manzo Allah. Amma har da awa ya ce Qur'anin da ake saukowa annabi shi ma ana saukar masa. Haka kabilancin Laraba ba yau aka fara, hatta ƴan uwansu ba su bari ba, hatta ƴan uwansu ba su bari ba. To in wannan za a auna, to har Qur'anin ma sai ka soka. Amma da Allah ya ce ya ayyuhan nasu, sai ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, sai ce me? Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai ce lita'arafu. Mun sanya muku kabilu ne don ku san junanku. Wannan Balarabe, wannan ba ajame, wannan Inyamuri, wannan Bayarabe, wannan Bahaushe, wannan Fulani. Allah ce lita'arafu, sai ce inna akramakum me? Allah ce duk taron nan gaba ɗaya, Allah ce ba mai amfani ba ne sai mai tsoron Allah a cikin ku. Da haka idan kana bakin fata, kafi Balarabe tsoron Allah, ka fi shi a wajen Allah. Da haka wannan dangantakar ci ta Balarabe ba za ta amfane shi a lahira ba. Da nan da yake cewa Turawa suna son mu, suwa suka zo suka mana mulkin mallaka a Najeriya? Larabawa ne ko Turawa? Ba Turawa ba ne? Su suka zo suka mana mulkin mallaka, suka kwashe dukiyanmu, suka kashe sarakunanmu. Duk wannan bala'in da muke ciki yanzu a Najeriya sanadin wane ne? Sanadin zuwan Turawa ne, ba Larabawa ba. To ya za ka ce wai wa'innan su Turawa suna son mu, son munafinci ba? Su baka da hannun dama, su karɓa da hannun hagu. Abin da suke kenan. Duk kuɗin da kaga sun ba mu, za su baya ne da hannun dama, su karɓa da wa? Da hannun hagu. Su suka hana mu zama lafiya. Duk tsarin mulkin da suka kawo mana, babu abin da ya amfana mana. Ka je ka duba duk inda yanzu Faransa ta yi mulkin mallaka wa Nijar, me Nijar ta tsira da shi? Sai talauci. Yanzu Nijar bayan yanzu sun dawo, sun dawo da mulkin soja, sun fara farfado da ƙasarsu, sun fara tace ƙasarsu daga ta'addanci. Ka duba irin su Burkina Faso, ka dudduba duk ka gani, duk Turawa ne, Turawan yamma duk su suka wargaza Afirka, suka ɗaiɗaita mu. To ya za ka ce wayannan suna son mu fiye da wa?
A to ba zai yiwu ba in dai baka zage su ba, za ka in dai baka zage su ba, to kar ka yabe su. Ko ba haka ba? Saboda babu wani dalili da aka ce mutanen suna son mu. Duk ta'addancin nan da ake fama da shi da zubar da jinin, su suke sponsoring din shi? Su waye ummul abai tsinsa? Su ne. Da Balarabe ya shigo Najeriya ya yada da'awar musulunci, ko kaza ba a kashe ba. Ba Larabawan suka kawo mana musulunci Najeriya ba? Suka musulunci Najeriya, suka jaddada ta. Amma ko kaza ba a kashe ba da aka suka zo suka kawo musulunci, ba kuma su sace dukiyarmu ba. Amma Bature na zuwa, sarakunan mu da aka ba a kashe. Duk wanda bai baya ba kashe shi za a yi. Suka zo suka haka ba, sun zo sun same mu da ilimin mu da sana'ar mu na kiwo da noma, suka wargaza mu. Ba ci ma zaune ba ne mu arewa. Mu muka ciyar da Najeriya har ta sami yancin kai. Amma yanzu ka kalli dalilin zuwan su, ka kalli yadda aka wargaza ƙasar. Kafin zuwan su ya Najeriya take? Ya Najeriya take? Ana zaune lafiya. To ya za ka ce a Turawa suna son mu? Ina soyayyar a ciki? In suna son mu, su zo su magance mana ta'addanci a Najeriya. In suna son mu, su zo su yaƙi rashin ilimi, rashin zuwa makaranta na su gina mana makarantu. In suna son mu, su zo wannan talaucin da ke damu su zo su taimaka mana. Amma suna da shi ba za su yi ba, sai dai ba su zo su kwashe ɗan arzikin da muke da shi, su ba mu bashi. Yanzu bashin da ake bin Najeriya wuce da kake tunani. A bashin sai an sa muku wani tsari da dole sai kun bi shi. Kai zaka ce mana Turawa na son mu? Da haka in Laraba ba sa son mu, su ma ba sa son mu, duka sai ka haɗe ka rafke gaba ɗaya ko? Amma a nan batun magana cewa ka an cusa mana san Larabawa, yanzu ka duba Zarban, ai ba za ka haɗa ka musu hukunci gaba ɗaya ba. Zarban, eh, ɗaya daga cikin manyan malamai ne a Saudiya, ya rasu ai, malamin su Malam Jafar ne. Hannan Najeriya sai da ya zo, har Hausa yana ji saboda kaunan bagagen fata da yake. Hannan Najeriya sai da ya zo ya yi lakca. Zarban har Hausa yana ji. Su dai su ma ya taba zuwa. To sai ka ce a ba sa, sai ka haɗe su gaba ɗaya saboda kawai mutum ɗaya a cikin su. Mun yarda da cewa akwai masu nuna kabilanci da wariyar launin fata, akwai su sosai a Saudiya. Wani ma ba zai yarda maka haɗa kafa da shi.
Ai suna da fahimtar cewa wai su ba sai an haɗa.
To ka gani?
Suna ne ai me zace kowa da nasa.
To duk in ka haɗe wannan abin, zaka zo ka samu duk ba hujja suke da shi ba wajen wa. A to shi yanzu ya tashi bature ne, shi ya ji turanci. A to yanzu dole ka gane, mu gane cewa Laraba babu wata amfani. Mu fa mun san ko Laraba ba sa ka mana amfanin komai ba, an ka mana amfanin manzo Allah, tunda manzo Allah ya fito cikin sassan su. Shikenan kawai. Kaga babban amfanin Larabawa shine an samar da manzo Allah cikin su. Wallazi ba'asa fil ummiyina rasula. Allah shi ya aiko daga ya aiko ummiyawa manzo. Kaga to a nan wajen sai aka ce suna da daraja ne in sun zama suna riko da sunna da kuma wa da kuma imani. Kafiran cikin su ai ba ruwanmu da su, saboda Allah ya saukar da ya ce waqtarahum litabligi risalatihi, ya kuma zaɓi Larabawa nan don isar da saƙon. Yanzu idan za ka yi karatun Qur'ani, za ka yi sallah, me kake karantawa? Ba larabcin ba ne? Sai ka ce tunda yanzu ka je Balarabe ya cuce ka, ya kyare ka, ya ki hada sahu da kai, shikenan yanzu ka dawo Najeriya ka karanta Fatihan da Hausa. Shikenan ba shikenan ba, ƙarshe ba kenan. Sai ka tunda ai ƙarshen sa maka san Larabawa shine karanta ma suratul Fatiha. Dole ka haƙura da suratul Fatiha, dan Allah ya ce qur'anan arabiyyan ghairi zi'i wajin la'allahum. Qur'ani ne muka saukar da shi da larabci. Da daman su da kake ganin suna wannan, wasun su da dama ko son zuciya ko sun jahilci ma addinin gaba ɗayansa. Kana nan Najeriya akwai balarabin da kafin sana addini, suna nan da yawa, ba ma sanan addinin suka yi ba. Larabci mai kyau ma kafin shi yawa, dan shi gargaliya yake, kai kuma fiyo larabci kake yi. Kana yau ka samu wani balarabe yanzu a Saudiya, ka mai larabci fiyo irin wanda muke nan, ya kasa fahimta me kake faɗa. Sai ka mai gargaliya irin wanda ake a gari, broken da ake yi, wannan broken Arabic shi ke iya ganewa. Yanzu ka kalli su Larabawan, sai aka jarabce su da son Turawa, kuma Turawan ba sa ƙaunar su ko misƙala zarra. Bature baya ƙaunar Balarabe. In ka ga Bature ya da Balarabe, to yana so ya cuce shi ne. Su kuma suna bala'in sanwa Da haka da zaka je Saudiya yanzu kai turanci, kai larabci ko sai ka ki burge balarabe. Amma an kai turanci yawa, to sai ka je yana jinjina maka saboda bala'i shi ma jarabawa da aka dora musu kenan. Eh, san maso wani kenan ko? San maso wani. Shi yasa za ga har wayewar tasu suna ƙoƙarin su koma irin ta turawa saboda bala'in ƙaunarsu da suke yi. Ana so a jujjuye su koma su ma kawai kamar yadda aka wayi gari Dubai ta koma. In ka lura su kuma sun kawai sun juye sun koma turawansu. Ba batun magana wani shari'a ko wani addini, ba abin da ya dame su. Wannan harkokin rayuwa kawai suke. Wanda za ga suna dan kwatantawan shine kamar Saudiya da Qatar da irin su Misra, da za ga tunda akwai manyan malamai a cikinta da suke ɗabbaka addini da sauransu. Amma in ka je irin sauran garuruwan Larabawa, ai za ka je gama ba wasu da wani bambanci da Turawa. Duk sun je kawai sun zama Turawa ban su harkoki kawai ake ta rayuwa. Ba ruwansu da addini. Kai ka je aikin hajji, ga wani can Balarabe ya zauna yana ta shan sigari. Kai ka je aikin hajji, shi ko hajji ba bai dame shi ba. Ga Ka'aba yana kallanta amma can yana busa sigari. To kaga duk irin wannan rashin rabo ne ko? To sai yake cewa idan muka duba a nan, sai ya ce to tunda Qur'ani ya sauka da yaran su, wa ba'asar rasula minhum, aka turo manzon Allah a cikin su, wa tarahum litabligi risalati, aka zaɓe su don isar da saƙon annabta. Wa lihaza qala, Allah ya ce jalla wa ala fil Qur'an, Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce fastamsik billazi uhiya ilai, kai riko da abin da muka yi maka wahayi ya kai Annabi Muhammad, innaka ala siratin mustaqim, lalle kana kan hanya madaidaiciya. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumik, wannan alqur'anin ɗaukaka ne gare ka da al'ummarka. Su waye qaumika nan? Larabawa. Wa sawfa tus'alun, da sannu Allah zai tambaye ku game da wannan alqur'ani. Ai alqur'ani sharfun laka, Qur'ani shi ya ɗaukaka ka kai manzo Allah. Ba Allah ya ce wa rafa'ana laka zikra ba? Da wannan bid'a wai an ce wai Qur'ani da annabuwa ke gaba da wani, aka ce Qur'ani sai ce kai a'udhu billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qur'anin zaka ce yafi manzo Allah? Ai wannan su'ul adabi ne. Annabi fa khairu khalqillah. To sai ka ce to shi Qur'ani khalqillahi ne? Inda khalq Qur'ani khalqun ne, to ko shakka babu manzon Allah ya fara Qur'ani daraja. Amma da yake Qur'ani ba halitta ba ne, kalamullahi ne. To sai Allah ya ce Qur'ani shi ya ɗaukaka kai manzo Allah. Kenan kafin a saukar wa annabi da Alqur'ani an san shi? Ba a san shi ba. Haka Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha. Da baka san Alqur'ani ba, mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadina. Sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Da haka da annabi Qur'ani ya annabi ya samu daraja ta hanyar bashi Alqur'ani, kamar yadda Annabi Musa ya samu daraja ta hanyar bashi Taura. Da haka magana ce ta Allah da ya ba wa annabi sai ya ɗaukaka, kuma ba wanda zai yi riko da Alqur'ani face sai yawa, face sai ya ɗaukaka. Da haka ba wani jayayya kawai da a ce Qur'ani halitta ce ta Allah, to ko shakka babu ba wanda ya sai musun daraja annabi sama da Alqur'ani. Amma da yake Qur'ani ba halitta Allah ba, magana ce ta Allah, to ko shakka babu maganar Allah tana da daraja fiye da kowane irin halitta a duniya. Dan magana ce ta Allah tana daraja fiye da kowane irin halitta, tunda magana ce ta wa? Ta Allah. To shi yasa ya ce wa innahu la zikrun laka wa liqaumik.